Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon dan majalisar wakilai Gudaji Kazaure ya yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur, buɗe bodin Najeriya ba tare da karɓan haraji ba.
A wannan Laraba 31 ga watan Yuli, muna kira ga shugaban ƙasa da ya gaggawa ya fito ya dawo da tallafin mai, ya kuma buɗe boda a shigo da abinci babu haraji.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wani matashi mai shekara 34, Suleiman Yakubu, wadda aka yada wani faifan bidiyonsa a TikTok a jihar Plateau yana kira a yi kone-kone tare da lalata dukiyoyin jama'a yayin zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da ake shirin gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta gayyaci shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, Malam Jalal Arabi, kan yadda hukumar ta kashe naira biliyan 90 a hajji ta 2024. Lauyan kare haƙƙin ɗan adam Ibn Olu San mai wakiltan Take It Back Movement ya ba 'yan sanda wuraren da za a gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wani matashi mai shekara 34, Suleiman Yakubu, wadda aka yada wani faifan bidiyon sa a TikTok a jihar Plateau yana kira a yi kone-kone tare da lalata dukiyoyin jama'a yayin zanga-zangan adawa da tsadar rayuwa da ake shirin gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta. Wanda ake zargi an bi sahunsa ne ta hanyar shafin mai suna Dan Malam 68, wadda ya yi kira ga mazaunin garin Jos da suka yi harin gidajen mai, ofisoshin jami'an tsaro tare da lalata muhimman ababen more rayuwa na gwamnati da masu zaman kansu a yayin zanga-zangar. Daga nan ne jami'an rundunar 'yan sandan jihar Plateau da suka bibiye shi sannan suka kama shi a ranar Lahadi, yayin da ake gabatar da wadda ake zargi a Abuja ranar Talata. ACP Olumuyiwa Adejobi ya ce an kama wadda ake zargin ne a ranar 28 ga watan Yuli, kuma yanzu haka yana hannun 'yan sanda ana gudanar da bincike tare da yi masa tambayoyi. Lauyan kare haƙƙin ɗan Adam Ibn Olusan mai wakiltan Take It Back Movement ya ba 'yan sanda wuraren da za a gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Lauyan ya bayyana sunayen jihohin da wuraren da za a gudanar da zanga-zanga yayin wani taro da aka yi tsakanin 'yan sanda da wasu zababbun lauyoyi masu shirya zanga-zangar. Yayin taron, shugaban 'yan sandan Najeriya ya buƙaci a gudanar da zanga-zanga a keɓaɓɓen wurare, yayin da masu shirya ta suka hakikance sai sun fito kan titi, kamar yadda yake a rahoton Channel TV. Leadership ta rawaito cewa bayan babban inspektan 'yan sanda Kayode ya buƙaci a bayyana wuraren, babban lauyan ya samar da wurare kamar haka: Eagle Square Abuja, Alausa Park jihar Lagos, gidan mai na Roswale hanyar Uwo Ibadan jihar Oyo, Freedom Park Osogbo a jihar Osun, kusa da makarantar noma jihar Bauchi, kusa da bankin Wema birnin Benin jihar Edo, shataletalen Maiduguri jihar Borno, kusa da filin ƙwallo na jihar Yobe da ke Damaturu a jihar Yobe, shataletalen Rainbow a filin ƙwallo na Pantami jihar Rivers. Jerin wuraren ba cikakke ba ne, amma ana sa ran za a faɗaɗa shi. Ana dai sa ran za a gudanar da zanga-zangar lumana ne a ranar 1 zuwa 10 ga watan Agusta 2024 kan halin kunci da yunwa da ake fama da shi a ƙasar nan. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta gayyaci shugaban kula da aikin hajji ta ƙasa, Malam Jalal Arabi, kan yadda hukumar ta kashe naira biliyan 90 a aikin hajjin 2024. EFCC ta sanya ƙarfe 10 na safiyar yau a matsayin lokacin da za ta gana da shugaban aikin hajjin. Majiyoyi daga EFCC sun bayyana cewa Arabi zai yi cikakken bayani kan yadda hukumar ta raba dubbannin daloli ga alhazai. Wannan gayyata na daga cikin bincike kan korafe-korafe da dama da aka yi wa hukumar, ciki har da zargin nuna rashin adalci ga alhazai a Saudiya yayin aikin hajji ta 2024. Kakakin EFCC Dele Oyewale ne ya ce zai tabbatar da cikakken bayani gayyatar Arabi. Arabi ya bayyana a baya cewa gwamnati ta tallafa wa kowane alhaji da naira miliyan 1.6 saboda karewar darajar naira sakamakon sauye-sauyen musayar kuɗi da babban bankin Najeriya CBN ya yi. Arabi ya kuma ce gwamnatin tarayya ta amince tare da biyan naira Miliyan 90 a matsayin tallafi ga alhazan Najeriya. Idan ba a manta ba, gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya yi kira a soke shugaban hukumar saboda rashin jin daɗi kan yadda hukumar ta gudanar da aikin hajjin 2024. Bango ya ce hukumar ta gaza samarwa da alhazai magunguna, mazauni da abinci da yadda ya dace, duba da irin makudan kuɗaɗe da suka kashe domin zuwa aikin hajji. Gwamnan ya yi kira ga sauran gwamnonin jihohi da su mara masa baya domin rushe hukumar da kuma mayar da al'umma aikin hajji hannun gwamnatocin jihohi. Tsohon ɗan majalisar wakilai Gudaji Kazaure ya yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya dawo da tallafin man fetur, sannan kuma ya buɗe bodojin Najeriya a shigo da abinci ba tare da karɓan haraji ba. Tsohon ɗan majalisar ya bayyana haka ne a zantawa da DW Hausa.
A wannan Laraba 31 ga watan Yuli, muna kira ga shugaban ƙasa da ya gaggawa ya fito ya dawo da tallafin mai, ya kuma buɗe boda a shigo da abinci babu haraji, ya kuma gaya wa 'yan ƙasa za a yi oda abinci a raba kowace mazaɓa a ba magidanta, ya kuma yi wa 'yan ƙasa alƙawari duk wani haraji na wutar lantarki da wasu abubuwa da aka ƙaƙaba wa talaka da na makarantu za a dawo da su yadda suke da. A yi haƙuri kada a fita, sannan a bashi kwana 60 za a tabbatar da waɗannan abubuwa. Ya fito ya faɗi haka, wanda in Allah ya da mu kuma za mu yi ƙoƙari mu faɗa wa masu zanga-zangar su yi haƙuri a bada kwana 60 a gani idan wannan abun zai yiwu. Su kuma a cikin kwana 60 za su samu yadda za su tsara zanga-zanga mai lumana ba tare da mai shugabanci, a fito domin a yi zanga-zanga wadda take da tsari, wadda ba za a taɓa kayan al'umma ba.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.